الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi Ibn Umar da ke nan cikin unguwar Ciranci, wanda muka saba haɗuwa a duk rana irin ta yau, ranar Lahadi, domin gabatar da darasi cikin littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda kamar yadda nake gani a littafi, tun kusan 19 ga watan 4 shine muka yi karatu da ba mu sake dawowa mun ci gaba da karatu ba, saboda larura na rashin lafiya da na samu kaina a ciki a tsawon waɗannan watanni 4 da suka shuɗe. Allah Ubangiji ya yi alkawari ba zai ƙyale muminai haka ba, ba zai ƙyale mutane haka ba, sai ya jarrabe su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wa ju', Allah ya ce, wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. A wani waje Allah ya ce, wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina. A wani waje Allah ya ce, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alkawari ne na Allah cewa zai jarrabe mu cikin dukkanin abin da ya ba mu na lafiya ko na dukiya. Ita kanta rayuwar Allah bai sanya mata dawwama ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Don haka Allah bai sanya wa wani bawa dawwama ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Da haka jarrabawa tana bibiyan mumini, tana bibiyan ka a matsayinka na musulmi lokaci bayan lokaci. Amma hikimar da ke kunshe da jarrabawan shi ake so ka fahimta, shine da jarrabawa ake gane muminai na gaskiya da muminai na boge, waɗanda suke da'awar imani a iya fatar baka, amma imanin bai ratsa cikin zukatansu ba. Da haka shi yasa in ka samu kanka a cikin jarrabawa, abinda ake buƙata shine ka sallama zuwa ga Allah, ka yi imani da cewa babu wani abin da zai same ka face abin da tuni Allah ya rubuta shi, kamar yadda Ubangiji ya faɗa cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka faɗa musu babu abin da zai same mu face abin da Allah ya rubuta mana. Da haka muna rayuwa ne gwargwadon abin da Allah ya rubuta mana. Duk abin da muka ci karo da shi a rayuwarmu na daɗi ko rashin daɗi, wannan mu ɗauke shi a matsayin jarrabawa. To idan ka yi haƙuri, ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah, ka ɗauki dukkanin matakin da ya kamata ka ɗauka, to shikenan. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi azama akan wani abu, to ka dogara ga Allah. Ko da ko akwai wani hubbasa da za a samu daga gare ka, to mafi girin jayan abin da ake so a samu a gare ka shine ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah, kamar yadda mu'minu ali fir'auna ya ce, wa ufawwidu amri ila Allah, na fawwala al'amarina zuwa ga Allah. Don haka dukkanin abin da ya same mu na rayuwa, na farin ciki ko kishiyar farin ciki, to dukkaninsu musallama zuwa ga Allah. Haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara. Da haka abin da Allah ya so shi yake kasancewa a rayuwarka. Wanda Allah bai kaddara maka ba, ko da duk duniya sun haɗu da nufin su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba. To ko shakka babu, rayuwar haka take. Yau kana farin ciki, gobe kuma kana bakin ciki. Yau kana murna an maka haihuwa, to ka sa rai wata rana kuma za ka ci karo da cewa an maka rashi. To dukkaninsu manzo Allah ce babu wanda yake cinye jarrabawa sai mumini.
Sai ce ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Mamakin al'amarin mumini, domin dukkanin al'amuransa alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi, zaka same shi shakara, zai yi wa Allah godiya. Idan kishiyan alkhairi ya same shi, zaka same shi sabara, sai yi haƙuri, domin Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To alhamdulillahi, bisa kaddarawarsa da ikonsa, jiki kan an samu sauƙi, ko kuma in ce an warke. Muna godiya ga Allah bisa ni'imominsa a gare mu wanda ba za su lissafu ba, kuma muna roƙonsa da ya bamu dama mu masa godiya cikin kowace irin ni'ima da ya bamu. Muna roƙonsa da ya azurta mu da haƙuri cikin kowace irin jarrabawa da ya jarrabe mu da shi. Muna roƙon Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sanya rayuwarmu ta zamanto ƙarin alkhairi ne, ta sanya mutuwarmu ta zamanto hutu ne ga dukkanin sharri. Yau muna 9 ga watan 8 a lissafin 'yan albashi, shekara ta 2026. Muka dawo wannan karatu mu ci gaba da fafatawa gwargwadon abin da Allah ya kaddara mana za mu yi, mu yi. Wa yau mu ne, wata rana ba mu ba ne. Za mu tashi babul istitaba, babin da ke magana akan ladduba na bahaya, na tsuguno da mutum zai yi. Don haka shi yasa Salmanul Farisi yake cewa babu abin da manzon Allah ya bari bai koyar da mu ba. Shari'a addinin Musulunci ta zo ta koyar da kai tsari na rayuwa da tsari na bauta, ta fitar da mutane daga bautar wani Allah, ta sadar da mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Sannan kuma shari'ar Musulunci ta zo ne ta daidaita mana rayuwarmu, ta koya mana yadda za mu gabatar da wasu ayyuka, wasu mu'amala, wasu ɗabi'u, ya za a yi mu zamanto tsarkaka ta kowace irin fuska, ta fuskar tsarki na najasa da kuma tsarki na zuciya. Kamar yadda Allah ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kaga Allah ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu ko min qablihi lafi dalalin mubin. Don haka shi yasa babu abin da ba a koya mana ba. Salmanul Farisi ya ce hatta yanayin cin abinci, hatta yanayin tsuguno, manzon Allah bai bar mu haka kawai ba, sai da ya koya mana. Ya za ka tsuguna a ban ɗaki, ina za ka fi ba wa ƙarfi in ka tsuguna, ɓangaren hagu ko ɓangaren dama? Wallahi duk sai da aka koyar da mu. Wani kafa ya kamata ka yi amfani da ita wajen shiga ban ɗaki, wata kafa ya kamata ka yi amfani da ita wajen fitowa daga ban ɗaki, sannan ya ma za ka yi tsarkin, ladduba na yin tsarki sai da aka koya mana. Wallahi duk addinai da ka sani wanda a yau suke ganin su ma addinai ne, babu addinin da ya koyar da wannan tsari in ba addinin Musulunci ba. Shi yasa mu musulmi ba ma buƙata mu je gidan kowa, ba ma buƙatar kowane tsari. Babu abin da Allah ya bari bai mana ba, bai mana bayani ba. Ba ma buƙatar mu ɗauko wata demokradiyya, ba ma buƙatar mu ɗauko tsarin wasu turawan yammacin duniya, ba ma buƙatar mu ɗauko tsarin rayuwar wasu al'adu ko wasu ƙabilu. Duk abin da kake buƙata a matsayinka na musulmi yana nan a cikin koyarwar addinin Musulunci. Zamantakewa, mu'amala, kasuwanci, kai rayuwarka kai kaɗai da iyalinka sai da aka koya mana. Kai in ma babu iyalin, rayuwarka kai kaɗai a matsayinka da ɗan adam, wallahi sai da aka koya mana ya za ka rayu ka zauna lafiya. To shi yasa in aka kauce daga tsarin da Allah ya ɗora ɗan adam a kai, to shikenan sai kaga al'amura sun taɓarɓare, sai ga al'amura sun kasa saiti, dan an sauka daga kan tsarin da Allah ya so ɗan adam ya rayu. Muna ganin yadda kamfanoni suke ƙera abubuwa, a samar da wayar hannu. Wayar hannun nan idan ta zo, in ka buɗe, za a ce akwai wata 'yar ƙaramar takarda a cikin kwalin wayar hannun, ana kiran shi manual. Wato wai ma'ana wannan takardar ita ce za ta shiryar da kai yadda za ka yi amfani da wayar ba tare da ka gamu da matsala ba. Yayin da ka kauce daga tsarin wannan manual ɗin, to ba za ka samu daidai ba, ba za ka ga daidai ba wajen sarrafa wannan waya. To wallahi ɗan adam kenan yayi wannan fikira, ina kuma ga mahaliccin ɗan adam? Ba zai barka ka zauna haka kawai ba, wallahi sai ya karantar da kai komai. Daga lokacin da aka sauka daga kan tsarin addinin Musulunci, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren mulki, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren zamantakewa na auratayya, ta ɓangaren mu'amala, wallahi daga lokacin da aka saba wa ƙa'idan Musulunci, to shikenan al'amura za su fita daga saiti. Sai ga kowa yana ta kuka, kowa yana ta kuka.
Wataƙila wani yanzu zai fara tunani, to ai ga ƙasashen yammacin duniya wanda su ba su ma yarda da addinin musuluncin ba ma, yaƙar addinin musuluncin suke, amma me yasa suke rayuwa bisa tsari? Sun tsara wa kansu ne yadda za su rayu, la darar wa la dirara. Da haka sun kiyaye tsarin da suka yi wa kansu, ce yasa suka zauna lafiya. To mu kuma mun kasa kiyaye tsarin da Allah ya sanya mu a kai, mun kasa kiyaye tsarin ma da muka samar wa kanmu ma mun kasa kiyayewa. Balantana a zo maganar tsarin dokar Allah. Constitution, so nawa ake wa constitution karan tsaye a Najeriya, tsarin da muke kai? So nawa gwamnoni za su ɗauki littafin Alkur'ani su saba laya su rantse cewa za su kiyaye dokar ƙasa, suna iya kiyayewa? So nawa mutum zai shiga ofis a ce ka rantse cewa za ka kiyaye kaza, za ka kiyaye kaza, ana iya kiyayewa? Za a iya yi. To ba ku kiyaye dokar Allah ba, ba ku kiyaye tsarin da kuka samar wa kanku ba. Shi yasa Ubangiji ya faɗa dangane da Kiristoci, wa rahabaniyatan ibtada'uha, Allah ce ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Suka kago wa kansu kuma suka kasa kiyaye abin da suka kago wa kansu. Wannan hadisi shine na 100, hadisi na 148 ko? Hadisu Abi Ayyub al-Ansari anna nabiyya qala, wannan hadisi an karɓo daga Abu Ayyuba al-Ansari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ataytumul gha'ita, idan kuka zo tsugunu inda kuke zuwa ba haya, fala tastaqbilul qibla, kada ku fuskanci alqibla, wala tastadbiruha, kada ku juya wa alqibla baya, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub Allah ya kara masa yadda ya ce, faqadimna Sham, sai muka zo ƙasar Sham, fawajadna marahib buniyat, sai muka tarar da ban ɗakuna an giggina su. Su ba su saba ganin ban ɗaki a gina ba, su al'adunsu shine sai dai a fita a tafi can wajen daji, can wajen gari, a je a tsuguna a yi ba haya. Mata su tafi da daddare, maza kuma su tafi da rana. Haka suke rayuwarsu, ba su san tsarin samar da ban ɗakuna ba a gine, ba su san shi ba. Walantana a yi tunanin samar da ban ɗakuna a gidaje. A'a, a samar da ban ɗakuna ma a cikin gari, a cikin unguwa, babu wannan tsari. Da haka ba su yi ma tunanin samar da wannan ba, haka al'adunsu suka ginu a kai. Da haka shi sa ya ce da muka zo Sham sai muka tarar da tsarin ya saba wa tsarin da muka taso a kai, sai muka ga su ɗin sun giggina ban ɗaki. To kaga da zai dawo a wannan lokaci zai ga yadda ake kashe wa ban ɗaki kuɗi. Kusan yanzu zaka ce a gida ma babu abin da yake cin kuɗi irin ban ɗaki. Larura fa ke sa a shiga. Duk wanda ka gan shi a ban ɗaki ba haka ya so ba. Shi yasa ba wanda zai shiga ban ɗaki yayi dariya, dan ba lokacin dariya ba ne. Larura ce ta sa ka shiga. Ba ka ga yadda ake kashe kuɗi a ban ɗaki: na'urar sanyi, na'urar zafi, na'urar baho da za a shiga ciki a wataya a ji an sarara, ga ruwa ta sama, ga ruwa ta ƙasa. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir, ruwa sama, ruwa ƙasa, ko ta ina. An game banɗaki da tiles da wasu tangaran yi, kuma duk saboda banɗaki. Abin nan da ake yi a banɗaki ba ka so ma a faɗa, a ce ya shiga kashi, ba ka so a faɗa haka. Amma kuma ka duba yadda ake kashe kuɗi wa banɗaki. Har ma yana daga cikin abin da ke sa ban gida ya yi tsada shine sai an duba banɗaki. Wai ma sai an tambaya banɗakuna nawa ne a gidan. Kai ka ce mun zo kawai don mu tsuguna mu ba haya. Banɗakuna nawa ne? Sai ga ɗaki ɗan ƙarami, gida ɗan ƙarami, banɗakuna huɗu, ɗan ƙaramin gida. Saboda kowane ɗaki na banɗaki akwai banɗakin baƙo, akwai banɗakin mata, akwai banɗakin maza, akwai banɗakin mai gida, akwai banɗakin ƙananun yara. Haka kawai kaga ana kashe miliyoyin kuɗi. Da haka su ba su saba gina banɗakuna ba. Yace da muka zo Sham sai muka tarar da su tsarin su shine suna samar da banɗakuna a gine, yadda mutum zai shiga ya killace kansa, ya biya buƙatarsa, ya fito abin sai tafi. Yace qibalal qibla, an gina banɗakunan ne suna kallon alƙibla. Yace fanan harifu, sai mu ɗan karkata kaɗan. Yace wa nastaghfirullah, sai mu nemi gafaran Allah.
Tunda sun gina banɗakin yana kallon alƙibla, to ya zami kuma gashi ba haya muke ji? Da aka yace sai mu je mu tsuguna, sai mu ɗan karkace ta yadda ba za mu ba da fuskan mu gaba ɗaya ga alƙibla ba, ba za mu juya bayan mu gaba ɗaya ga alƙibla ba. Yace sai mu ɗan karkace, daga baya kuma in mun fito sai mu ce to Allah ka yafe mana, astaghfirullah, sai su nemi gafaran Allah. Wannan hadisin Abu Ayyub ya nuna mana cewa ba daidai bane mutum ya shiga banɗaki ko ya je tsuguno ya kalli wato alƙibla, domin sallah ita ce ake girmama ta. Wa min haisu kharajtum, Allah ce fawallu wujuhakum qibala al-mashriqi, qibala al-masjid al-haram. Duk inda kuke ku fuskanci alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To sallah ce take da wannan darajar, to bai kamata a kwatanta sallah kuma da tsuguno ba. A zo tsuguno a kalli alƙibla, a zo sallah a kalli alƙibla, kamar an kwatanta darajar su kenan, wanda ba darajar su ɗaya ba. Tsuguno in ka je ka yi bisa tsarin koyarwar addini, Allah zai baka lada, amma ba za ka samu ladar mutumin da ya tsaya ya kalli alƙibla ya yi sallah ba. Ashe kaga sallah tana da daraja da bai kamata a kwatanta ta da abin da ɗan adam yake kyankyamin sa ba. Kuma yana daga cikin girmama alƙibla, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duka wanda ke girmama sha'airullah, to ka girmama sha'airullah. Daga cikin sha'airullah akwai wannan Ka'aban da muke ganin ta, tana daga cikin alamomin addinin Allah. Dan ba za ka ga arne alƙibla ba, wato a Ka'aba ba. Allah ya haramta wa arne zuwa wannan wajen. Allah ce innamal mushrikuna najisun wala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hada. To kaga saboda tana da girma, tana da kima, wanda an samar da ita ne tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayti wa Isma'ilu. Suna yi kuma suna addu'a, Allah ka karɓa daga gare mu. Wannan wuri wuri ne mai daraja, wuri ne wanda yake da ɗaukaka. Alƙibla ce ta dukkanin al'ummar musulmi tun wancan zamani har zuwa wannan lokacin. To kaga wuri ne mai kima, wuri ne mai daraja. Shi yasa duk wanda ya samu kansa a wannan wuri, to ya zo wurin da ake karɓan addu'a. Idan ka samu kanka a wuri irin wannan, to ka zo wuri ne na karɓan addu'a. Mai da wani bawan Allah ya min alkawari na zuwa umara a wannan lokacin, da aka sai a taya ni da addu'a, ban taɓa zuwa ba. Wani bawan Allah ya min alkawari, na faɗa ne, watakila yana bibiyan mu zai ji, ina tuna masa kuma. Ya ce in Allah ya da in samar da passport kafin lokaci kaza zuwa kaza, kuma gobe nake sa rai insha Allah zan je na karɓa. Na riga da nayi payment, na biya, zan je na karɓa. Wato sai na ɗauki abin kamar wani darasi. Ku yi haƙuri, zan sauka daga kan karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara ta 10 bayan an aiko shi da annabta, sai Ubangiji ya karɓi rayuwar Abu Talib, wannan da yake taimaka masa, yake ba shi kariya daga cutarwar mushrikai. Sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba jima ba sai Ubangiji ya karɓi rayuwar Nana Khadija, wacce take ɗebe masa kewa a matsayin matarsa, uwa ga 'ya'yansa, wacce take taimakawa da'awarsa da dukiyarta da rayuwarta. Sai Ubangiji ya karɓi rayuwar waɗannan halittu guda biyu wanda suke kare da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wannan tsaka mai wuya, yana cikin wannan hali, sai ya tafi Ta'ifa domin sa ran zai samu taimako, zai samu agaji daga wajen mutanen Ta'if. Da ya je sai suka tara masa wawaye da waɗanda suke sufaha'u, wato waɗanda suke wato matasa kenan, 'yan daba. Suka ba su duwatsu, suka ce ku jefe shi. Suka jefi manzon Allah, suka yi masa rotsi sallallahu alaihi wasallama. A hanyarsa ta dawowa sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ce tare da ni akwai mala'ikan duwatsu mai kula da duwatsun duniya, yanzu an aiko ni ne tare da shi, ka ba shi umarni ya yi wa waɗannan mutane duk abin da kaga ya dace a yi musu. In ka ce da shi ya ɓaɓɓago duwatsun da suke kewaye da garin Makka a yi musu ruwan duwatsu, yanzu nan za a yi ta ta kare. Sai manzo Allah ce a ƙyale su, ina sa rai za a samu waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai daga tsatsan waɗannan mutane. Yace Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Yace ya Allah ka shiryar da su, ba su sani bane. Wannan afuwa da manzon Allah ya dawo garin Makka yana cikin humum, yana cikin damuwa na rashin Abu Talib, yana cikin damuwa na rashin Nana Khadija, yana cikin damuwa na abin da aka yi masa a garin Ta'if.
Ya dawo, sai ga mala'ika Jibrilu ya ce Allah yana son ganinka. Da Allah akwai girmama ko babu girmama? Don a ɗebe masa kewar abin nan da ya rasa, a ɗebe masa kewar damuwa da yake ciki, sai Allah ya ce ana son ganinka. To shine fa aka yi Isra'i da shi, aka yi Mi'raji da shi. Wannan zai ɗebe masa kewa ko ba zai ɗebe masa kewa ba? Zai ɗebe masa kewa. Ya je, bisa wani ƙauli aka ce ya ga Allah, bisa wani ƙauli, wasu ƙaulin kuma aka ce bai ga Allah ba. Amma Allah ya ce lallai ko mun nuna masa ayoyinmu masu girma. Da aka yanzu akwai ragowar damuwa a zuciyarsa? Babu. Sai ya dawo ya ba su labari cewa usriya bi, an yi tafiyar dare da ni zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma aka tafi sama da ni. Manzo Allah ya ba su labari, masu gaskatawa suka gaskata, masu karyatawa suka karyata. Amma muhallin shahid shine hikimar da ta sa Allah ya ɗauke shi aka nuna masa waɗannan abubuwa, don a kwantar masa da hankali, a bashi nutsuwa bisa halin da ya tsinci kansa a ciki. To kaga in aka yi wannan aka dawo, kaga ai dole zai samu nutsuwa ai ko? To da haka sai nake kwatanta wannan dan ka kyautata wa Allah zato. Duk halin da ka tsinci kanka a ciki, ka kyautata wa Allah zato. A ranar da na gama shan magani da aka bani a asibiti, a ranar bawan Allah ya kira ni ya ce mun, to ka shirya za a tafi umara. To kaga ina kyautata zato ni ma zan je ne a ɗebe min kewa bisa rayuwar da na yi na rashin lafiya da sauransu. Domin in na je na ga Ka'aba, na je na ga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Allah da ragowar damuwa? In na je na ga Ka'aba, na ɗaga hannu na yi addu'a, na roƙi Ubangiji, da ragowar damuwa? Na ga dutsen Uhudu da aka ba mu labari, na ga ɗakin Nana Aisha, na ga abubuwa masu ɗebe kewa, da Allah da ragowar damuwa? To da wannan sai nake kyautata wa Allah zato, watakila haka ɗin ya faru gare ni ne don a ɗebe min kewar jinyar da dai a tsawon watanni 2 ko wata 3 da nai. Na kyautata wa Allah zato ko ban kyautata wa Allah zato ba? To manzo Allah ya ce ina son mutumin da zai riƙa kyautata wa Allah zato. To wannan shine hikima da ni kuma na halarto a cikin zuciyata, amma wallahu ta'ala alam. Allah ya tabbatar da haka. In na je dukkanin ku zan sa ku cikin addu'a. Wanda bai je ba za mu roƙi Ubangiji Allah ya kai shi in Allah yadda. Yawwa. In kuma bai yiwu ba sai an biya ni tunda an samu rai. Yawwa. Allah ya tabbatar. To da haka ba a fuskantar alƙibla lokacin da mutum zai yi tsuguno, ba a juya wa alƙibla baya, sai dai ka kalli gabas ko ka kalli yamma. A'a, wani zai samu ruɗa ne ta to a kalli gabas a kalli yamma, bayan an ce kuma kar a kalli alƙibla, kar a juya wa alƙibla baya, to kuma dan me za a ce mu kalli gabas? To wannan kaga mu gabas a wajen mu ita ce alƙibla. Yayin da manzon Allah yake wannan magana, ba gabas ne alƙiblarsu ba. Ai an gane, domin yana magana ne a garin Madina, yana magana ne a garin Madina. Saboda haka su a lokacin alƙibla Ka'aba tana wato tana arewacin su ne. Da haka ce sa ya ce ku kalli gabas ko yamma lokacin tsuguno, tunda gabas a lokacin ba shine alƙiblar su ba, yamma a lokacin ba nan ne alƙiblar su ba. Alƙibla wato garin Makka da ke ɗauke da Ka'aba tana arewacin su ne. Da haka ce sa manzo Allah ya ba da wannan bayani cewa ku kalli gabas ko yamma. To idan mu kuma za mu fasara hadisin yadda za a gane, za mu yi aiki da hadisi, sai mu ce ka kalli ina ko ina, ka kalli kudu ko arewa, ba za ka kalli yamma ba, domin idan ka kalli yamma ka juya wa alƙibla baya. Sannan ba za ka kalli gabas ba, domin idan ka kalli gabas to ka fuskanci alƙibla. To kuma hadisin ya yi hani ne akan wannan. Da haka sai dai ka kalli kudu ko ka kalli arewa. To wannan ana magana ne a bisa ban ɗakunan da suke ba a gina ba, ban ɗakuna da suke ba a gina ba. Amma idan a filin Allah za ka yi tsuguno, to gaskiya ba daidai ba ne ka juya wa alƙibla baya ko ka kalli alƙibla. Amma a gidanka da ke ɗauke da ban ɗaki a gine, to nan kaga ya zamanto maka kana da sutura kenan. Da haka nan lokacin babu laifi dan ka kalli gabas, dan ka kalli yamma, wannan babu laifi, tunda ya zamanto maka sutura. Bangon da ke cikin ban ɗakin ya suturce ka gabarin alƙibla. Ai muna ganewa. Ai kamar yadda manzon Allah ya hana sallah kusa da kabari, ana maganan idan ga ka ga kabarin, amma in akwai shamaki tsakaninka da makabarta, an yi gini tsakaninka da makabarta, za ka yi sallah abinka.
Amma in ya zamanto babu wani makari tsakaninka da kabari, babu wani abin da ya kare ya shiga tsakaninka da kabari, to manzo Allah ya hana kai sallah kana fuskantar kabari a gabanka, manzon Allah ya hana. Amma in akwai sutura da zai kare ka ga fuskantar kabarin kai tsaye, babu laifi kai sallah. Yanzu tafi makabartan Ɗan Dolo, ai akwai ɗan ƙaramin masallaci a wajen, kuma masallacin yana kallon makabartan. Amma me yasa babu laifi kai sallah a wannan masallacin? Saboda masallacin a gine yake, ba fili ba ne. Tsakanin masallacin da kabarrukan da suke Ɗan Dolo, kaga akwai makari da ya kare su. Haka wannan babu laifi. To haka idan mutum ya shiga ban ɗaki, babu laifi dan ya kalli alƙibla, matuƙar ban ɗakin a gine yake. Amma idan tafiya ta kama ka a daji, da haka sai ka ji ba haya ko fitsari, to ka kiyaye wannan ladabin. Ai mun gane, ka kiyaye wannan ladabin, kar ka juya wa alƙibla baya, kar ka kalli alƙibla. An yi haka ne kuma domin girmama alƙibla ɗin. Mun gane ko? Hadisu Abdullahi bin Umar annahu kana yaqulu, Abdullahi dan Umar ya ce ya kasance yana cewa, inna nasan yaquluna, mutane sun kasance suna cewa, idza qa'adta ala hajatika, idan ka tsuguna a bisa biyan buƙatarka na ba haya ko fitsari, fala tastaqbilul qiblata, kada ka fuskanci alqibla, wala Baitul Maqdis, haka nan kar ka fuskanci Baitul Maqdis. Faqala Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar sai yake cewa, irtaqaitu yawman ala dhahri baitin lana, wata rana na hau saman kwano na gidanmu, rufin kwano na gidanmu. Yace fara'aitu Rasulullahi ala labinataini, sai na hango manzon Allah yana tsuguno a tsakanin wasu tubalai guda biyu, mustaqbila Baitul Maqdis li hajatihi, yana fuskantar Baitul Maqdis domin biyan bukatarsa. An gane hadisin? Da haka yanzu yana so ya rushe batun Baitul Maqdis ne. Ya tabbatar da ragowa, amma yana magana akan Baitul Maqdis. Yace na hau saman kwano. Ku gane, ba fa ya hau ne da nufin ya hango manzon Allah ba, mu kiyaye wannan. Ya hau ne da nufin gyara, ko wani dalili ya sa ya hau saman kwano. Da haka sai ya hango annabi bisa kuskure, ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shi sai ɗauko mana abin da ya kamata mu sani bisa abin da ya faru na hango manzon Allah. Ya ce na gan shi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar Baitul Maqdis a lokacin biyan buƙata. To kaga wannan yana magana a kewaye, wajen a kewaye yake kenan. Da haka ba wai ya hau ne da nufin ya hango manzon Allah ba, a ya hau ne da nufin wani darura nashi, wani dalili nashi yasa ya hau saman kwano sai ya hango annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun ko hadisi ne ko? Hadisu Abdullahi bin Umar qala, ya ce irtaqaitu fawqa dhahri baiti Hafsa, ya ce na hau saman kwanan na Hafsa, li ba'd hajati, kaji ko, ya ce saboda wani buƙata ta. Yace fara'aitu Rasulullahi yaqdi hajatahu, sai na hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan bukatarsa, mustadbir alqiblati mustaqbil sham, yana mai juya wa alqibla baya amma ya fuskanci Sham. To shine malamai suka ce wajen a kewaye yake, domin da ba dan a kewaye yake ba ai a iya hango shi. Me yasa ba a hango shi ba sai da aka hau sama? Ya nuna cewa inda annabi din yake a kewaye yake. To idan wuri a kewaye yake, to wannan babu laifi dan ka fuskanci alƙibla ko ka juya wa alƙibla baya. An gane? Domin ba a fili ya ga annabi ba, ya hango manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a kewayayyen guri. Babun nahyi anil istinja'i bil yamin, haka ne? Babin da zai magana akan an hana mutum ya yi tsarki na ruwa bil yamin, da hannunsa na dama. An gane ku? Ba daidai ba ne mutum ya wato ya yi tsarki na bahaya ko tsarki na fitsari, ya yi tsarki na bahaya ko na fitsari da hannunsa na dama, domin hannun dama an mai da shi ne domin abubuwa masu tsarki, kamar cin abinci, kamar musafaha, kaga ana yi ne da hannun dama. An gane? Amma hannun hagu da wannan an mai da shi ne domin tsarki, tsarkake najasa, fato majina, wannan sai ka yi amfani da hannunka da dama. Hadisi Abi Qatada qala, ya ce qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza shariba ahadukum fala yatanaffas Idan ɗayan ku zai kwankwaɗi abin sha, to kada yana kwankwada yana sha yana numfashi, numfashinsa yana dawowa cikin ruwan. Manzon Allah ya hana. Fil ina'i, ya zamanto yana numfashi a cikin me? A cikin ƙwaryar. Manzon Allah ya hana. Wa idza atal khala'a, idan mutum ya zo biyan buƙata, fala ya massa dhakarahu bi yaminihi, kada ya shafi al'auransa da hannunsa na dama. Wala ya tamassa bi yaminihi, kada ya taba ba hayansa wajen wankewa, to kada ya yi da hannunsa na dama. Mun gane hadisin? Abu nawa manzon Allah ya hana? Ya hana abu uku kenan. Abinda hadisin ya kunsa shine an hana mutum yana sha abin sha kuma yana numfashi a ciki. Wani ya tambayi manzo Allah, to idan na ga wani datti fa a saman ruwan da nake sha? Sai manzo Allah ce falyuriqhu, ya tuntsarar, wato ya zubar da ruwan har sai wannan dattin ya biyo ruwan da kake zubarwa. Idan ka tabbatar ya fita, sai ka dawo ka ci gaba da sha. Shi yana tambaya ne, babu laifi in hure ina shan ruwa sai na ga wani datti ko wani ɗan ƙaramin ƙwaro a saman ruwan, babu laifi na hure shi ya tafi can ƙarshen kofin? Shi manzo Allah ce a'a, ka dai tankwara kofin, idan dattin ya bi ruwa ya sauka sai ka sha abinka, amma ba daidai ba ne ka hure. Wannan magana da manzon Allah ya faɗa sai zamani ya tabbatar. An gane? Shi dai manzon Allah bai faɗa mana hikima ba, bai faɗa mana hikima ba. Me yasa aka ce kar ka hure ruwan da kake sha? Bai gaya mana hikima ba. Amma zamani, bincike na zamani yau gashi ya tabbatar da hikimar. Suka ce lokacin da kake numfashi kana taking me kake fitarwa? Carbon dioxide. Wannan carbon dioxide din suka ce yana fitowa ne tare da wasu ƙwayoyin cututtuka. To in ka hure fu ko kana numfashi yana dawowa cikin ruwa, ya nuna cewa kamar kana huro wasu ƙwayoyin cututtuka ne su shiga ruwan da kuma yanzu kake sha. An gane malam? Haka ne ko? Yayin da kake shaƙan numfashi, to za ka shaƙar iska ne mai daɗi, iska wanda zai zamanto oxygen ne mai kyau. Lokacin da za ka fitar, to ka fitar da wasu ƙwayoyi ne na cututtuka. To bai dace ba lokacin da kake shan ruwa kana numfashi, wannan ƙwayoyin cututtukan suna fitowa suna shiga cikin ruwan da kake sha. Ƙarshe kuma ka zo ka sake haɗe su, ka fitar da su kuma ka dawo da su. An gane? Shi yasa ba ƙaramin misali shine ka ɗauko waɗannan babura, injina, ai misali an kwatanta ne da rayuwar ɗan adam. Wannan salansa da ake wa mota, ake wa mashin, ake wa inji, ai suna fitar da cututtuka ne. Idan da za ka je ka rufe salansan lokacin da mashin yake kunne, ka je ka rufe salansa, ka toshe salansar, me zai faru? Mutuwa zai yi. Ashe kaga lokacin da kake numfashi kana fitar da wasu ƙwayoyin cututtuka haɗe da numfashin da kake fitarwa. To ba daidai ba ne kuma ka huro shi cikin ruwan da kake sha kuma ka dawo ka sha ruwa. Mun gane hikima? Ai duk abin da ka ji manzon Allah ya ce kar a yi, wala akwai hikima, ka sani ko baka sani ba. Shi yasa shi ko ya faɗa maka hikima ko bai faɗa maka hikima ba, rufe idanunka za ka yi ka bi shi bi irin na makafi sau da kafa. Shi kada yake wannan. Amma shehinka, malaminka, duk abin da ya faɗa ana aunawa ne da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. Yana saba musu sai ya ce a haza firaqu baini wa bainak, akarmaka Allah, za mu bar maka maganarka. Me yasa? Saboda mun samu na manzon Allah. Kuma in kai din masoyin manzon Allah ne, mabiyin manzon Allah ne, ai ba za ka ji haushi ba dan an aje maganarka an ɗauki na manzon Allah. Sai ka ce ai dalika ma kunna nabghi, ai abin da muke nema kenan, ai mun rasa na manzon Allah ne, shi yasa muka ba ku namu Musa ijtihadin mu. To amma tunda kun samu na manzon Allah din, mu ma shine abin da za mu yi riko da shi, ku aje maganar mu. Duk wani magabaci abin da yake faɗa wa almajiransa kenan. Sai ka je ya ce kar ku mun makauniyar biyayya, duk abin da na faɗa ku kwatanta shi da abin da manzon Allah ya faɗa, domin ta iya yiwuwa mu hadisin bai zo gare mu ba, da haka sai mu ijtihadi mu faɗi hukunci akan abu kaza. Amma in kun samu hadisi, wannan maganar tamu ku aje ta a gefe, ɗauki hadisin, ɗauki abin da manzon Allah ya ce. To kuma wannan shine zaman lafiya. Wa in tuti'uhu tahtadu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Kaga hatta abin da manzon Allah ya kwadaitar da mu shine mu ci abinci da 'yan yatsun mu. Amma yanzu zamani ya zo sai da cokali, cokalin ma fa guda biyu.
Shi ba mai kwaɓa ƙasa ba, ka ga ya juya nan, ya kawo nan, ya dawo nan, ya hargitsa nan, ya kai. Kuma hikima na cikin cin abinci da hannu. Akwai dalilin da yasa aka ce ka ci abinci da hannunka. Suka ce saboda wannan hannun naka yana ɗauke da wani sinadari da yake taimakawa wajen narka abincin da kake ci. Da haka yanzu in ka ci da cokali, to abincin ba zai narke ba yadda ake so. Wanda ya ci kuma da hannunsa, abincin zai narke yadda ake so. Da haka sai sa yanzu duk zaka ga cututtukan basir sun mana yawa, kumburin ciki ya mana yawa. Amma ka dawo cin abincinka da hannu, ka aje cokali, ka dawo cin abincinka da hannu. Kuma abin da zai tabbatar maka da wannan shine ka ɗauko miya guda biyu, ɗaya ka sa hannunka a ciki, ɗaya kar ka sa hannunka a ciki, sai ka rufe su, gari ya waye. Insha Allahu wannan da ka sa hannunka a ciki zai yi tsami, wanda baka sa hannunka ba a ciki ba zai yi tsami ba, saboda wannan da zai yi tsamin ya garwaya, ya cakuɗa da waɗannan sinadaran da ke jikin hannunka, da haka sai saurin lalata miyar. Wanda da a ciki ne da zai narke a yadda ake so. To wannan da baka sa masa hannu ba sai ga bai lalace ba, don babu wannan sinadaran a cikinsa. Shi sa hikimar da take cikin abin da ya sa manzon Allah ya ce mana mu suɗe hannu bayan mun gama cin abinci. Manzon Allah ya ce ka suɗe ko a suɗe maka. To wai zai suɗe? Eh, amarya ba amarya, uwar gida kenan ba. Ai ce ka suɗe ko a suɗe maka. A suɗe kwano, kar ka bar abin wa almajirai kadai, dan mun zata almajirai ne kadai suke suɗe kwano. Manzo Allah ce kar ka mutsike hannunka da tsumma sai ka suɗe kwano, ka suɗe hannunka. Da daɗi ko ba daɗi, sunna dai ta nuna a suɗe, a tanɗe hannu. Dan manzo Allah ce baka san ina albarka abincinka yake ba. Ai amfanin suɗe hannu shine sinadarin kake katsowa ka haɗa da yawunka, sai ka aika da su ciki su taimaka wajen narkar da abincin. To duk ba mu san wannan hikimar ba. Ko bincike ne yanzu gashi ya tabbatar. To annabi dai baya ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa. Kawai in ya ce ayi, ko ka san hikima ko baka san. Yanzu lokacin da ya faɗi wannan magana, da yawa cikin sahabbai watakila hikimar bata zo musu ba, amma sun yi ladabi, sun yi biyayya. To mu yanzu ga hadisin kuma ga bincike ya tabbatar, amma kuma muna sakaci wajen aiki da shi. Kaga mu hujja biyu ne fa, ga shi manzon Allah ya faɗa, ga bincike ya tabbatar, amma kuma duk da haka muna ta fama da cokala. Babu wannan sinadarin a jikin cokalin da kake cin abinci da shi. Hatta maganar kuda in ya faɗa cikin abin shan ka, ka dulumiyar da shi, ka cire shi gaba ɗaya, ka sha abin da zaka sha. Kar ka damu da cewa kuda ya faɗa. Manzo Allah ce dulmiya shi ciki, katso shi, fito da shi, ka yarfar da shi, wannan ruwan ka sha, in ji manzon Allah. Ya faɗi wannan kuma ya faɗi hikima, ya ce saboda yana faɗawa ne da fiffikensa mai wannan cutar, sai ya hangin ɗin ɗaya fiffikensa mai ɗauke da maganin, to dulmaya shi ya je ya haɗe da cutar, sai ka ciro shi da maganin kai, sai ka ciro shi, sai ka sha. Sai gashi bincike ya tabbatar. Haka da yawun kare shi ma duk manzo Allah bai magana akai ba, ya yi magana akai shi ma, bincike yanzu ya tabbatar. Ko yanzu ka sa microscope, ka sa ka ba wa kare wani plate na kwano haka ya tanɗe, idan ya tanɗe, ɗauko wannan kwanon ka sa shi a microscope, haka ake cewa ko, ka duba da kyau, za ka ga wasu ƙwari da suke kaiwa da komowa, saboda a cikin yawunsa akwai wannan ƙwarin, amma sun yi ƙanƙantar da ba za ka iya gani ba da idanunka. Da haka lokacin da ya zo ya sa harshensa ya yi lallage, ya sha ruwan da ka tanada don girki ko ya sha ruwan da ka tanada don wanka, manzon Allah ya ce wannan ruwa ya tashi a aiki. Falyuriquhu, manzon Allah ce ka zubar da shi. Idan ka zubar da shi ya tashi a aiki, sai kwanan ma ka wanke shi so bakwai. Wanki so bakwai, manzo Allah ce bai wadatar ba, ulahunna biturab. Amma bincike ya tabbatar ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar. Loma da ya faɗa a ƙasa, manzo Allah ce ka bi loman ka ka ɗauka. Amma da yake yan iska mutanen nan Turawa, su yanzu sun yi bincike sun tabbatar, sai aka bar gidadawanmu, ƙidahumanmu suna zagin Abu Huraira akan wannan hadisi. Waye kirkiro? Waye abinci aka kawo, sai loma ya faɗi, sai mai abinci ya ce a bar loma, ya ce a ina jin manzo Allah ya ce abu loman nan a ɗauka. Wai saboda me? A lokacin yana cikin jin yunwa. Suka zagi Abu Huraira da wannan hadisi.
Amma ko bincike ya tabbatar, loman kan ya faɗi, manzo Allah ce ka ɗauka ka share abin da yake jiki, matuƙar bai faɗa kan najasa ba. Amma za a ga lomin tuwo ne za a haƙura da shi, amma in nama ne sai ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya tabbatar ba kowa, sai ya ɗauka hure kayansa. In ya ga kuma wani ya karyo kwana, sai ya sa shi alju. In ya gama zai hure kayansa ya ci. A nan ka za a yi koyi da sunna, tunda nama ne. Amma in lomin tuwo ne ko doya, sai ce a ba kuma ya riga da ya faɗi, kuma ya raban ƙasa ne. A manzo Allah ce raban shaidan ne, kar ka bar masa, ɗauki kayanka ka ci. Shi yasa ina sa rai insha Allah bayan na gama raddi wa wannan zindiki, na masa raddi 10, a raddi 100, yanzu na yi 79, saura 21. Idan na gama kuma, abinda na sa wa kaina, insha Allah zan bi kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zamani, bincike na zamani ya tabbatar da su, kuma za mu kawo inda aka yi binciken da jami'ar da ta yi binciken, dan ka ƙara yaƙini bisa abin da manzon Allah ya faɗa. Kawai muna yin haka ne liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, don wanda yake da rabon zai tsira ka kwato shi, wanda kuma Allah ya rubuta masa halaka, wannan ba bayani ba. Ko za ka shekara 1000 ka ne masa bayani, ka sauke Qur'ani da tafsiransa, Allah ce wa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Irin waɗannan mutane babu abin da zaka faɗa ka gamsar da su, kawai rabo ne na wutar jahannama. To kuma tunda rabo ne na wutar jahannama, rabon mutum kuma dole sai ya riske shi. Da haka ka gama bayanin ka, zai ce ban yadda ba, shikenan. Ya za ka yi? Iya abin da za ka yi kenan. Annabi ma aka ce ba komai bane akan kaface isarwa, ba ka tilasta mutane sai sun karɓi gaskiya. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin? Wallahi wasu kuma wallahi sun fahimta. Akwai mutanen da za su yi mana comment in mun saki raddi ko mun saki warwara kan wata shubuha, za su zage mu, su ci mana mutunci, amma wallahi suna bin mu private su ce muna fahimta mala, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi, wallahi Allah shaida ne. Amma a comment za mu ga zagin su da cin mutunci da suke mana. Wallahi suna bin mu private su ce malam muna godiya, ai kana wayar mana da kai, muna fahimta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Kaga muzabzabi na baina zalika kenan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Shi har yanzu yana ɗimauce, a ɗubge yake, ya kasa gane ina ne daidai. Sai ka ji ya ce to kuma mutumin nan fa ya zo da bayani na hujja, kuma wallahi in aka warware abin kuma sai in ji na gamsu. Wata rana kuma haka za ka kasance cikin ɗimuwa. Allah ce fazarhum fi raibihim yataraddadu, ka ƙyale su su yi ta kokonto. Sai ka ji wallahi bayanin dai kuma gashi ka warware abin mun fahimta, to amma kuma malam har yanzu akwai wata matsala. To wannan matsalar ita ma in ka warware masa, wallahi zai kuma cewa malam to akwai wata matsalar. Kullum a cikin matsala yake. To ka hakura da bin sa mana, ka hakura da sauraron sa. Dujal idan ya bayyana, manzon Allah ya ce ba a zuwa wajensa a saurare shi, nan dai zo da wata katuwar shubuha da zai ɗauki hankulan mutane a matsayin shine Allah. Manzon Allah ya ce matashi ne zai ce a ƙyale ne in je na yi ido biyu da shi, ni bai isa ya gamsar da ni da hujjar cewa shine Allah ba. Manzon Allah ya ce matashin haka za a ce masa in karkaje, mutumin ne yana da shubuhohi manya manya, zai ce wallahi sai na je. Shi dinwa mu ba mun san abin da Allah ya faɗa mana ba, na haddace Qur'ani, na haddace hadisi, zai lauye mana ne? Manzo Allah ya ce yana zuwa da ya zamanto ɗaya daga cikin bayinsa, saboda za a kama shi da wata hujja da wata shubuha mai ƙarfin gaske. Kawai sai je cewa ai kuma fa wannan mutumi fa kamar ya zo da gaskiya, Allah ne fa, gashi yayi ruwan sama, gashi ya fitar da tsirrai, gashi ya kashe a gabana ya raya, wa yake wannan banda Allah? Sai ai da an ce karin zo wajenka, kuma ashe da rabon zan shirya, ashe kai ne Allah. Shikenan, shi ma ya biya rima. Da haka in mutum batacce ne ba a sauraron sa, in ka gamsu batacce ne ba ka sauraron sa. Amma in ka saurare shi, kullum zai ta sa maka shubuha, sai an warware maka wannan shubuhar ka gamsu ka fahimta, gobe kuma sai ka je ka sake sauraron sa, ya sake dura maka wata shubuhar. Mu kuma ka zo ka saurare mu, mu wanke maka dauda, gobe kuma ka sake zuwa ka je ka lakuta kashin, mu kuma ka zo mu wanke maka. Mu ba za mu daina wankewa ba, kullum a cikin wankewa muke, saboda najasa ce. Wani yake cewa me yasa in za ka yi raddi wa mutumin nan kake nutsuwa? Na ce to ai kamar yaro ne in yayi kashi, dole sai ka nutsu wajen wanke masa kashin, dan ya kwaba jikinsa da kashin. In baka ba a hankali ba, kai ma sai ya kwaba ka. Da haka dole in zaka wanke masa sai ka yi tsantseni, da yan yatsu biyu ma zaka cire masa wandan.
Ka nemo tsintsiya ka katse masa kashin da ke jikinsa, ka nemo ruwa daga nesa ka sa masa tsintsiya kana wankewa, sai ka tabbatar najasar ta fita kafin kuma a zo matakin da zaka iya sa hannu ka cuccuɗe masa a hankali ta yadda najasar ba za ta taɓa ka ba. Na ce to haka na ɗauki 'yan ƙalaƙato, in za ka wanke musu shubuhar da suka zo da ita, sai ka bi a hankali. Suna haka za ka je kana sauraron su suna ɗura maka shubuha. Yau a ce ai mutumin nan kuma ya ce kaza, wallahi ban fahimta ba malam, wai da gaske ne maganar nan haka take? Sai ka ce to zauna maka bayani, sai kai masa fashin baki, sai ce wallahi malam yanzu kan na fahimta, kai amma mutumin nan Allah ya tsine masa. Wallahi wani haka zai faɗa mana, amma kuma gobe ba zai hana kuma ya je saurare shi ba. A nan ya sake zuwa kuma ya je lakuto wata shubuhar, kuma ba inda zai je kuma sai ya neme ka ta private, shi malam mutumin nan fa ya kuma wata magana fa. In ba za ka gushe ba kana sauraron sa, to ba za ka gushe ba kana cikin shakka cikin addininka. Makurar abin da zai sa maka shine ya sa maka shakka cikin addininka, amma ba za ka taɓa samun gamsuwa 100%. Duk waɗanda suke bin waɗannan malaman, wallahi ba sa gamsuwa da su 100%. Kawai wata shubuha ce babba suka dasa musu suka bi su, amma ba su gamsu da su 100% ba. Tunda in suka saurare mu, to sai ka ji sun ce to kuma wallahi magana ka kuma mana haka ne, wallahi an warware musu sun fahimta. Lokaci ne, zamani ne. Kuma kar ka taɓa tsammanin don waɗannan mutane yau babu su shikenan addini zai zauna lafiya. Ai fitina ce ita, kuma jarrabawa ba za ta gushe ba tana fuskantar mumini a duk inda yake a rayuwarsa. Amma jarrabawa in ta tsaya iya duniya, to tana da sauƙi. Shi yasa manzon Allah yake addu'a, wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, duk musiba kar ta shafi addinin mu. Haka babu mutumin da yake cikin jarrabawa mafi hatsari irin mutumin da yake cikin jarrabawa a addininsa, ya kasa samun gamsuwa, ya kasa samun nutsuwa, kullum a cikin kokonto yake. Allah ka tsare mana addinin mu. Da haka manzo Allah ce fala yatanaffas fil ina'i wa idza atal khala, idan mutum ya zo ban daki, fala ya massa dhakarahu bi yaminihi, kada ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama, wala ya tamassa bi yaminihi, kada ya shafi ba hayansa da hannunsa na dama. Da ka yi amfani da hannunsa na hagu kenan. Babun at-tayammum fi tuhur wa ghairihi, babun da zai mana magana akan cewa in za ka yi alwala, to ka yi amfani da mai hannunka na dama ba hannunka na hagu ba wajen wanke gaɓoɓi kenan. Hadisu Aisha ta qala, tace kana nabiyyu yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Annabi yana ƙayatar da shi, yana ƙayatar da annabi yaga ya fara da dama fi tana'ulihi, wajen saka takalminsa, wa tarajjulihi, da taje kansa, wa tuhurihi, da alwalarsa, wa fi sha'anihi kullihi, a cikin dukkanin sha'aninsa. Yana so ya ga ya fara da me? Dama. Domin akwai alfa'alu, wato akwai kyakkyawan fata. Duk abin da za ka yi, ka riƙa ƙoƙari ka fara da dama. Ko zuwa ka iske mutane suna zaune mutum biyar, za ka yi musu sallama, za ka miƙa hannu, fara daga dama. Idan ka gama shan abin sha, za ka miƙa wa mutane, kalli na dama ka fara basu. Idan ka zo masallaci za ka gina sahu, ka gina ta dama. An gane? In za ka yi addu'a lokacin kwanciya bacci, ka gama addu'ar ka, ka shafa, kwanta da ɓarinka na dama. In za ka shigo gida, shiga da ƙafarka ta dama. In za ka shiga shagonka a kasuwa, shiga da ƙafarka ta dama. Za ka sanya riga, fara sa hannunka ɓarin dama. In za ka sanya wando, fara sawa ɓarin dama. Za a yi maka aski, ka ce wa wanzamin ya fara da ɓangaren dama. Komai naka ya zamanto kana fara shi da ɓangaren dama. Sai idan wuri ne wanda yake mara daraja, to nan ne sai ka fara da me? Hagu. Fita daga masallaci da shiga da masallaci, wanne fi daraja, shigan ko fitan? To da haka shi sai a fara gabatar da me? Dama. Sai a fara, in za a shiga kenan, sai a fara gabatar da dama. Saka tufafi da cire tufafi, wanne fi alkhairi? To sai ka fara da ɓangaren me? Dama. In za ka cire, sai ka fara da ɓangaren hagu. An gane? Yawa. To wannan kaga duk ladabi ne da aka koya mana addini. Haka in za ka ci, nan kuma sai ka fara ci da gabanka. In za ka ci abinci kenan, sunna shine ka fara cin gabanka. Amma idan nama ne gaba ɗaya, Amma idan abincin garwaye ne, mix ne, to nan ka zagaya da hannunka ko ta ina, ka yi shawagi da hannunka ya shiga kowane lungu da sako na ƙwaryar abinci. Ɗauko nama in babu nama a gabanka. Eh, an kawo doya da nama da ɗan wake, an garwaya waje ɗaya. To shi da ya je ɗauko muku kwanan na abincin, sai ya tara nama a gabansa, sai ya saita daidai inda naman yake, sai ya zo ya ajiye muku, sai ya ce, "To fa manzon Allah ya ce kowa fa ya ci na gabansa." Sai ka ce, "Eh, idan abincin nau'i ɗaya ne ba, amma in abincin nau'i ne da yawa, to duk abin da babu a gabana babu laifi in nemo shi a gaban ɗan uwana." Kada ya ce maka ai manzo Allah ya ce ka ci gabanka. A'a, ya riga da ya saita duk yadda, ai kamar zaɓe ne na Najeriya, an riga da an saita duk yadda ake so ya zama. Yanzu ku da aka bar ku kawai da haushin ku, amu sai wane sai wane, sun riga da sun tsara ga nasarar da muke so mu samu. Shi yasa daga shi jami'in zaɓen da hukumomin zaɓen, wa ya sa su? Wa ya sa su? Shi shugaban ƙasa shi ya sa su. Za su yi aiki wa shi, za su yi wa aiki, za su saba umarninsa ne? Idan ya kira shi zama ɗaya ya ce, "To na sa ka ne don ka min aiki kaza," zai ce, "Ranka daɗe, ba zan iya ba"? Ai kuma kana ji daga yadda aka sa shugaban hukumar zaɓen, kai ka san ai da wata manufa. An ɗauko shi, an san wane ne shi, an san kuma zai iya aikin da ake so. To amma sai dai kai a matsayinka na musulmi, kada wanda ya tayar maka da hankali, domin Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiya kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk abin da suka shirya, Allah ce muna rushewa. Kawai ku zamanto mutanen kirki, ko me aka shirya, in Allah ya nuface ku da alkhairi, suna tubkawa Allah zai warware. Na'am. To, abin da yake faruwa a zaɓen Najeriya, matsalar ba daga shugabanni ba ne, ba daga ma'aikata ba ne. Hanya mafi sauƙi na tunkuɗe maguɗi, na yin maguɗi, da 'yan siyasa suke yi, mafi sauƙi su siya ƙuri'a a hannun talakawa. Muna son ka zaɓe mu, za mu baka taliya. Yana faruwa ko baya faruwa? To kaga nan sai mu jawo aya, sai mu ce qul huwa min indi anfusikum awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum ma asaba min musibatin. Allah ce fa bima kasabat aydikum, sakamakon dangwale da kuka yi, sakamakon karɓan ƙuri'ar ku a baku taliya da aka yi, sakamakon siyan ƙuri'ar ku da aka yi, da aka shi sa kuka samu kanku a halin da kuke ciki. Ai duk yadda malami ya so ya kada kai a jami'a, to akwai wani maki da in ka kai ba zai iya kada kai ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka tsaya ka ƙi yin karatu, sai ka buɗe masa ƙofar da zai kada kai, kawai sai ka ci 30 cikin 100, yo ai cikin sauƙi zai iya rage maka maki ka samu 20, shikenan. Amma idan ka yi karatu ka ƙure shi, ka ci 99 cikin 100, to duk yadda zai yi magudin zai iya baka 85. An samu ko ba samu ba? To kaga ashe mu ma da namu laifin kenan. Su sun shirya duk yadda za a yi. Na'am. Su waɗannan talakawan, na'urar da za a yi amfani da su wajen zaɓe, da sauri ake yin kutsansu, zai wahala a yi kutse a cikinsu. A bisa yadda aka yi su. To, a kewaye mai? To, sai a kewaye na'ura. Su waɗanda za su kewaye ɗin talakawa ne ko biyan su aka yi? To,
Kai zaɓe, ka zaɓi abin da suke buƙata.
In aka biya ka, ka zaɓi abin da suke so.
To wannan na'ura kewaye. Saboda abin da ka zaɓa shi ba da
Na'am, shikenan. Ah, ashe kaga daga wajenmu ne. A nan fa na ga wani ƙuri'a fa da aka yi, wani zaɓen ƙato bayan ƙato a Gombe ne ko a ina ne, mutane suka yi layi ana ƙirga su.
Daga shida fa sai ka ji an tafi 28. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, 27, 28, 52, 63. Ana yi ana dariya. Su waɗanda ake lissafa su ɗin suna dariya, su waɗanda ake lissafa su su ma dariya suke, masu kidayan su ma dariya suke. Aka gama, aka ce to an gama ƙuri'a, ɗan takara kaza ya samu ƙuri'a kaza, aka yi ihu. Ɗan takara kaza ya samu ƙuri'a kaza, aka yi ihu. Suka ce to mun gabatar da zaɓe na adalci. Kuma babban abin takaici, ga fa kyamara fa ana ɗaukan su ko a jikinsu. Haka in aka zo ballot paper, shi ma abin da ake kenan. Zaben da ake na yanzu, wani abin da ɗan uwa ke faɗa baya yiwuwa. Ita wannan na'urar, kafin a baka ballot, za ta tantance ka waye kai, sai a baka dama ka yi ƙuri'a.
Kuma dole an gama sai an kirga, sai ya tally cewa abin da ke kan BVAS shi ne da cikin wannan box. In ya kawo kansa.
To fa, matsalar dai daga ina ne? Daga talaka, kowa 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 da nashi. Amma wallahi wallahi, in muka zamanto mutane na gari kuma muka ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka gwargwadon abin da za mu iya, duk yadda suka shirya maguɗi, Allah ba zai ba su iko ba. Taimako fa takan zo wa Allah daga sama ta inda ba yi tsammani ba. Annabi Ibrahim a wuta aka jefa shi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. A lokacin ba wanda ya isa ya kawo Annabi Ibrahim agaji, amma Allah da cikin ikonsa sai ga umarni daga sama. Allah ya saba yakan aiko mala'iku ne su yi azaba ko? Sai ya ce mala'iku, wannan aikin ba naku bane, ku ja gefe. Wannan umarni ne kai tsaye, babu ma wasifa, babu tsakani ma na mala'iku. Allah ce da kanmu muka ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Su ma mala'iku a lokacin suka zamanto 'yan kallo. Wallahi Allah in ya ga daman ba ku canji, sai Allah ce qulna ya INEC, ya ke INEC, ki zamanto mai adalci a bawa al'umma abin da suka zaɓa. Haka kawai su ma jami'an ba su san ta ina abin ya kasance ba, ba zato ba tsammani sai su ji an ba da sanarwa, sanarwa kuma tenu cewa abin da talakawa suka zaɓa shi aka ba su. Su rika bincike, to anna hadha, ina aka samu wannan? A Allah ne ya yi amfani ya ce kulna ya INEC, ya ke rajista, ya ke injin zaɓe, ba da sakamako yadda ake bukata, rushe makircinsu. Da aka ce sa na ce wa makaru wa makar Allah. In kuka zamanto mutanen kirki, kuka ɗauki matakin da ya dace ku ɗauka bisa doka da shari'a, to duk abin da suka shirya, Allah ce muna iya tarwatsa shi cikin dare. Ga babban misali Allah ya bamu: mutane suka yi niyyar za su je su girbe amfanin gonansu ba tare da talakawa sun sani ba. Sai Allah ce sai muka aiko wuta cikin dare ta ƙona gonar, har ta kai ga da suka zo suka ga gonar suka ce, kai, wannan ba gonar mu bace. Wani ya ce wallahi ita ce. Mummunar nufin ku ya sauka a kanku, Allah ya haramta muku abin da kuke da shi akan talakawa. Mummunar nufi da kuke da shi akan talakawa, Allah ya hana wannan nufin naku ya kasance akan talakawa. Da haka shi Allah in ya so ba ku canji, kawai ku tashi ku yi huɓɓasa gwargwadon abin da za ku iya. Karka ce a ni ba zan yanki katin zaɓe ba, karka ce ni ba zan je na yi zaɓe ba, karka ce ni ƙara in zauna a gida, na san wanda na zaɓa ma ba shi za a bawa ba. Yi abin da za ka yi. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi iya abin da za ka iya, ka bar wa Allah ikonsa. Sai ka bi ƙuri'ar ka da addu'a, ka bi ƙuri'ar ka da addu'a. In ma an baka dama ka raka, ku kasa, ku tsare, ku kashe, ku hallakar, in an baku wannan dama ku yi din. Duk yana daga cikin neman yancin kanku. In an baku dama, in an ce to an gama zaɓe ku tafi gida, shikenan sai ku tafi gida, sai ku bi ƙuri'ar ku da addu'a. Shikenan Allah in ya ga dama sai ya rushe makircin su. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. In suka shirya sai Ubangiji ya ɓata. Wa makaru wa makar Allah, wa makaru makaran wa makarna makaran. Kai ku zamanto mutanen kirki. Qul inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. In ka zamanto mutumin kirki, Allah sai ya jibinci lamarinka. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Wallahi kai abin da ya dace kai, kaga ko Allah ba zai taimake ka ba. Kaga kar mu zamanto lusarai, mu zamanto gidadawa akan harkan zaɓe. Mu yi din, mu fito mu yi.
Dama da mu sai mu bar wa Allah. Kar mu karaya. Allah ce wala tahinu, kar ku karaya. Allah ce wa antumul a'launa, in kun tsaye da gaskiya to ko za ku yi nasara. In kaga ba a samu yadda ake so ba, to wata jarrabawa ce daga wajen Allah. Kuma yadda muka shiga cikin wannan jarraba, ai mun faɗo dabino ne muka zarce rijiya, ai ko ba haka muka yi ba? A dabino muka faɗo, maimakon mu ji mu a ƙasa dai mu ji to da ɗan sauƙi, kawai sai aka buɗe mana rijiya sai muka shiga ciki. Ko bayan mun shiga sai aka sa kwado aka rufe mu, ba mai fita. Ai abin da muka samu kanmu kenan a ciki. In kuna son ku fito kuma sai ku yi abin da ya dace. Kar ku damu da makirci, za a yi magudi, za a ku fito ku yi, ku zaɓi cancanta. Ba ruwanku da jam'iyya, jam'iyya alphabet ne kawai. Ba su suke sauyawa daga wannan jam'iyyar su koma wancan jam'iyyar ba? To ina ruwanka da jam'iyya? Su da kansu wanda za ka zaɓe su ɗin suna iya sauyawa. A cikin dare sai ka ji an ce wani ya sauya jam'iyya, ba shikenan ba? To ina ruwanka da jam'iyya? Waye ya kamata in zaɓe shi ya wakilce ni a gwamnatin tarayya, ya wakilce ni a gwamnatin jiha, ya wakilce ni ya zamanto shugabana a jiha, ya zamanto shugabana a ƙasa? Da baki gara baki baki, da baki wuluk gara baki siɗik. Shi akwai ɗan haske haske dai tare da shi, amma bakin ne. Shikenan sai ka duba ka ga waye ɗan baki baki, sai ka ajiye baki ƙirin, sai ka ɗauki ɗan baki baki. Amma dukkaninsu baƙaƙe ne ai, ba wani fari a cikinsu. Wala ba wani fari da za ka tsarkake shi ka ce shi ne fari tas kamar takarda. Wala ba wanda za ka faɗa wannan, kowaye shi, ko ya haddace Qur'ani ko ya haddace hadisi, shi ma ba demokradiyya zai ba, constitution ɗin zai yi, tsarin da zai yi kenan. A tukunyar da suke tonawa suke girkawa, shi ma a wannan tukunyar zai girka. Saboda haka ba aya da hadisi zai shugabance ku da shi ba. Yawwa, ba aya da hadisi zai shugabance ku da shi ba. Amma in kuka ga shi ɗin ɗan baki baki ne, to ku aje baki kirin ku zaɓe shi. Ka gan yayi ba daidai ba, za ku ja masa aya, malam ka fa sani fa. Da haka da cikin ruwan sanyi za ku dafa shi, ku hau kan mimbari ku zazzage shi, ku yi masa tatas, ku ja aya, ku ja hadisi, duk abin da za ku faɗa ya sani. Amma yanzu za ka zo ka hau mimbari kana zagin shugaban ƙasa, wannan shi na ruwansa, bai Hausan ma baya ji, ya san ma me kake faɗa ba. Ka zo ka yi ta diri, ka yi ta zagi, baya jin Hausa. Ka yi a banza, ka yi a iska, kuma mukarrabansa ba za su bari ya gani ba, balantana ya ce wannan me yake faɗa. Amma ka zaɓi mutumin da in yi ba daidai ba, ko da yake in ma ka yi zagin ma a banza, wallahi sai dai kawai ka ɗan huce, amma dai a banza. Ba mun yi ba a wancan shekaru? An yi wani zagi ne ba a yi ba? Aka ce ku yi haƙuri, ai ba a naɗa ministoci ba ne. Haka za ka naɗa, aka ce ku yi haƙuri, kun fiye gaggawa, kuɗin ci ma zaune ne. Haka dai aka bar ma zaman jiran gawan shanu har aka gama shekaru 8 ba mu sha jarmiya ba, kuma a mana alkawarinsa. Sai aka biya mana littafin Jiki Magayi, kuma lallai mun karantu, muna sa rai za mu ɗan samu sauƙi cikin al'amari. Shikenan, zahaba Fir'auna wa ja'a Hamana kenan. A ni fa ban ce wancan Fir'auna ba ne, ni ban faɗa ba, kawai misali na kawo. Allah ya ji kansa, Allah ya fi masa. Dan uwanmu ne musulmi, inda ya kuskure muna roƙon Allah ya fi masa, mu ma masu kuskure ne. Amma gaskiya muna buƙatar tausayi.